Yau 19 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 6 ga watan Jumada Akir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. EFCC ta tabbatar da tsare tsohon ministan lantarki Agunyole. Hukumar yaƙi da cin hanci a Najeriya EFCC ta tabbatar da tsare tsohon ƙaramin ministan lantarkin Olu Agunyole kwanaki bayan bayyana cewa tana neman sa. Wata majiya a hukumar da ta shaidawa gidan talabijin na Channel a ranar Talata cewa Agunyole ya tsere tun ranar 13 ga watan Disamba. EFCC dai ta ce kimanin mako guda da ya gabata take neman Agunyole bisa zargin almundahanar dala biliyan 6 da ke da alaƙa da aikin samar da wutar lantarki ta Mambila da ake ta cece-kuce a kansa. Agunyole ya kasance ministan a gwamnatin shugaba Olusegun Obasanjo daga 1999 zuwa shekara ta 2003. Obasanjo ya zarge shi da bayar da kwangilar aikin ba tare da amincewar Majalisar Zartarwar Tarayya ba a lokacin, zargin da tsohon ministan ya sha musantawa. Ko kun san kashi 2 cikin 3 na mutanen Sudan ba su samun kulawar likitoci yayin da yaƙi ke ci gaba da faɗaɗa a ƙasar? A cewar ƙungiyar ba da agaji ta Save the Children, kusan jarirai guda 30,000 ake tsammanin za a haifa ba tare da taimakon asibiti ba cikin wata 3 masu zuwa. Wannan na zuwa ne bayan dakarun tawaye na RSF sun yi kutse garin Wad Madani da ke birnin da ya kasance mafaka ga ɗaruruwan dubunnan mutane da suka guje wa tashin hankalin daga birnin Khartoum. Ƙofofin yaƙin ya ɓarke a watan Afrilu, Sudan na fama da yawaitar mutuwar mata masu ciki. Yanzu ɗaruruwan dubban mata masu ciki na hanƙoron neman sauka lafiya, inda kashi 1 cikin 3 ne kaɗai na matan ke samun damar kulawar likitoci. Save the Children ta yi gargaɗin cewa jarirai da iyayensu mata na iya samun matsalolin da za su kwashe tsawon rayuwarsu suna fuskanta ko ma su yi ajalinsu. Duk da matakan diflomasiyya da aka sha ɗauka don kawo zaman lafiya, yaƙin Sudan na ci gaba da ta'azzara da ƙara faɗaɗa zuwa wasu ɓangarorin ƙasar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.